Wannan wuri da kuke gani a bayana a wurin kaɗa ƙuri'a ne inda ake wata cibiya da ake kira Martin Luther King a nan yankin Minneapolis na jihar Minnesota da ke Amurka. Tun da garin Allah ya waye mutane suke fitowa, musamman masu makwabtaka da wannan wuri, inda suke zuwa wannan wuri suna kaɗa ƙuri'a. Da zaran ka shiga cikin wannan wuri, abubuwa ne a tsare. Akwai inda za ka je ka nuna cewa ka iso, wato rajista, ka zo ka yi zaɓe kenan, inda za a duba a bincika cewa a ga akwai sunanka. Idan akwai sunanka ka yi rajista, daga nan sai a amince da kai, sai ka wuce mataki na gaba. Za ka je wurin da za ka karɓi takardar kaɗa ƙuri'a inda ake ce wato ballot paper kenan. Idan ka je nan wuraren su kuma akwai sharuɗɗa da aka gindaya waɗanda suna a rubuce, waɗanda sai ka cika su ne za ka iya kaɗa ƙuri'a. Suna nan a rubuce, za ka duba ka gani, sannan a ƙara tantance ka a wurin kafin nan sai a baka takardar kaɗa ƙuri'a. Idan aka baka takardar kaɗa ƙuri'a, za ka wuce daga nan sai ka tafi daga gefe wani wuri inda aka tanada aka rarraba haka kamar ɗan lungu-lungu ne, inda kowane mutum zai iya zuwa ya keɓe wuri guda ya zaɓi duk ɗan takarar da yake so. A nan ciki akwai daga matakin shugaban ƙasa da sanatoci har da ma alƙalai na yanki, duk za ka iya zaɓa a nan wurin. Daga nan sai ka ɗauki takardarka sai ka je kusa da ƙofar fita, a nan za ka saka ta a cikin akwatin zaɓen. Akwatin zaɓen yana kama da na'ura, saboda idan ka saka takardar da ka kaɗa ƙuri'a zai tantance ma tukunna yadda ka kaɗa ƙuri'an ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Idan ya amince da takardar kaɗa ƙuri'anka, daga nan zai haɗiye wannan takardar taka ta kaɗa ƙuri'a. Sannan idan kuma bai amince da ita ba, to zai dawo da ita. Hakanan ake yi har a kammala wannan zaɓe. Waɗansu daga cikin waɗanda suka zo nan suka kaɗa ƙuri'a bayan sun kammala, na tattauna da su domin jin ya suke ji da suka kaɗa ƙuri'a a yau.
I think I feel a little bit more confident this time around. Yes, I mean, last time that I voted, it was like very anxiety inducing. Me and my friends stayed up all night just waiting for the election results, and we were very not hopeful at all for how that would turn out. I feel like people know more of the consequences of what this election will have, so it kind of makes me feel a little bit more just hopeful for this election, I would say.
I expect it to be a long night, and it's going to be a tough battle either way, but I'm hoping that we get some results by tomorrow. The community is out in full force. I noticed there were over 600 votes already cast here in South Minneapolis, and even though it's raining, it looks like the voter turnout is great.